Idan kana da wannan, me ya kamata ka yi? Suka ce ka samu ganyen gwanda guda ɗaya da tafannuwa, ka tafasa, ka sha shi na sati 2. Duk guban da yake cikinka, in akwai guban yayi yawa, to gudawa za ka fara yi. To wani in ya fara gudawa sai ya dakatar. A karka dakatar, ka ci gaba. Domin binciken da suka yi, suka ce ganyen gwanda, sinadaran da suke jikinta suna da tasiri. In banda sinadarin da yake cikin ganyen gwanda, Allah ya albarkace shi, wani sinadari ne cikin 'ya'yan itatuwa wanda duk zafin zazzaɓi da mutum yake ciki, in ka dafa ka bashi a yanzu, Allah zai bashi lafiya. To shi sai ka samo ganyen gwanda, sai ka samo tafannuwan. In ka samo tafannuwan, sai ka haɗa su waje ɗaya, sai ka kawo ɗanyen citta, sai ka sa, sai ka dafa. Idan ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai a tace. In aka tace, ka sa shi a flax, ka wuni kana sha. In ka wuni kana sha, abinda ake buƙata shine duk lokacin da ka tsuguna za ka yi fitsari, ka kalli wani irin kalan fitsari kake fitarwa. Duk lokacin da za ka yi bayan gida, ka ji wani irin fita bayan gida yake yi. Amma babu yadda za a yi ka ci abinci mai tauri, ka sha abu mai sanyi, ka ce bayan gidanka ba zai ƙarfi ba. To waɗannan abubuwan sai kun kiyaye. Saboda duk wanda yake so ya samu lafiya, ana idar da sallar magariba ka gama cin abincinka. Duk wani nau'in abinci mai nauyi da zaka ci, ana gama magrib ka ci. Ai mun.